Akramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, to akramakallahu, me da ka ce mana game da wannan wata da ya tsaya na Zulhajji?
To, wannan wata da ya tsaya na Zulhijja, hakika wannan wata ne mai tarin alfarma da kuma fadala. Saboda kamar wani hadisi da aka samu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An samu wani hadisi ne daga Abu Huraira, yake cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min ayyamin ahabbu ila Allah an yu'bada fiha min ashara Zulhijja. Yace babu wasu ranaku waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya fi so, ko kace suka fi soyuwa a wurin Allah maɗaukakin sarki akan bawa ya bautata mashi a cikinsu da ya kai waɗannan kwanaki na goman farko na watan Zulhijja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk mutumin da ya azumci waɗannan goman nan na farko, to gaskiya fadalarsa ba ta ma ƙidayuwa. Wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ka san yana gana da Ubangiji maɗaukakin sarki. To sai ya je wurin ganawa da shi, sai ke tambayan, sai ke cewa, ya Ubangiji, haƙiƙa na roƙe ka, na ta roƙonka akan ka amsa mini addu'o'ina, sai zamanto na samu jinkiri ba amsa mini ba. Ya Ubangiji, yau ina roƙonka da ka sanar da ni kalmar da zan ambata wacce za ka amsa addu'ata. To sai Allah maɗaukin sarki sai masa wahayi, ya ce masa, ya Musa, ya ce masa, iza dakhala ayyamin ashara min Zulhijja, idan goman farko na watan Zulhijja suka kama, to qul la ilaha illallah idi hajatuka. Ya ce kai ƙoƙari ka faɗi la ilaha illallah, ni kuma zan biya maka bukatunka baki ɗaya. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ce, ya Ubangiji, ai dukkan bayinka suna yawan faɗan la ilaha illallah. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya Musa, man qala la ilaha illallah fi hazihi al-ayyam marratan. Allah ce, ya kai Musa, duk mutumin da ya faɗi la ilaha illallah ko da sau ɗaya ne tak a cikin waɗannan ranaku ɗin, to ina baka labari, law wada'atu samawati sab'i wal ardina sab'i fi kifatil mizan wa la ilaha illallah fi kifatil ukhra lasaqulat wa rajahat hazihi al maqala. Wato abin da wannan larabci ke muna bayani shine Allah ta'ala ne yake gaya wa Annabi Musa, ya ce da za a ɗauki wannan la ilaha illallahu a sanya ta a sikeli, saboda mizani ɗin yana da kamar misali a ce a irin yadda ake a kotu na shari'a, wannan ɓangare za ga wani kwano nan, nan kuma za ga wani kwano a nan. To shine Allah yake cewa da za a ɗauki kalmar la ilaha illa a sanya ta a ɓangaren sikeli na dama, sannan a ɗauko sama, waɗannan sammai guda bakwai da waɗannan ƙasai guda bakwai, su kuma a sanya su a ɓangaren mizani ɗaya. Ya ce to da wannan wanda aka ɗora na wurin mizani, na wurin la ilaha illa ɗin nan, da zai rinjaya. Mun fahimta ko? To saboda haka, saboda girman la ilaha illallah a cikin waɗannan ranaku ɗin. Aka sake samo wata ruwaya daga Ibnu Abbas, ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rana ta farko ita ce kamar irin wannan rana da muke cikinta. Ita ce wannan rana ce wacce Allah subhanahu wataala ya gafarta wa Annabi Adamu alaihi salatu wasalam dukkan laifukansa. Manzon Allah ce wanda duk ya azumci wannan yini, to Allah ko zai gafarta mai dukkan zunubansa baki ɗaya. Sannan a rana ta biyu, rana ce wacce Allah subhanahu wataala Ya karɓi addu'ar Annabi Yunusa alayhi salatu wassalam. Fa akhrajahu min badanil huti, sai Allah ta'ala ya fitar da shi daga cikin cikin kifi. In dai mutum ya karanci kisa, zai san da labarin Annabi Yunus ibn Matta. Kamar da yake muna dai a yi a gurguje ne haka yanzu, insha Allah. To, in Allah ta'ala taimake ka, ka azumci rana ta biyu, kamar gobe kenan, to Allah subhanahu wata'ala zai amshi addu'arka. Duk irin addu'ar da kai, Allah zai karɓa. Sannan a yawwa, to rana ta biyu kenan. Sannan rana ta uku, Allah ke manzo Allah ke cewa allazi istajaba Allahu fihi du'a Zakariya. Rana kenan wacce Allah madaukakin sarki ya karɓi addu'ar Annabi Zakariya. Don haka man sama zalikal yawm istajaba Allah du'aahu. Shi ma duk mutumin da ya azumci wannan rana, to Allah zai karɓi addu'arsa. Sannan a rana ta huɗu, rana kenan wacce aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shi ma man sama zalikal yawm, duk mutumin da ya azumci wannan yini, nafallahu anhu al-ba'sa wal faqra. Allah ta'ala zai yaye masa dukkan wani tsanani da yake cikin shi, sannan kuma da talauci Allah zai yaye mutum. Kana yawmul qiyamati ma'a safaratil bararatil kiram. Sannan a ranar alkiyama, to Allah yi masa alkawari zai tada shi tare da annabawa, tare da waliyan Allah, tare da dukkan muminai ma baki ɗaya. Sannan a rana ta biyar, rana ce, na'am, a ɗan yi haƙuri kaɗan. Yawa, a rana ta biyar, to rana kenan wacce aka haifi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Don haka wanda zai azumci wannan yinin, to manzo Allah yake cewa buri aminan nifaq, shi kuma ya kuɓuta daga munafunci, aw min azabil qabr, ko kuma daga azabar kabari. A rana ta shida, rana kenan allazi fataha Allahu ta'ala li nabihi a fihi khairin, rana kenan wacce Allah ta'ala yayi manzansa sallallahu alaihi wasallam fatahi. Duk wani fatahi na alkhairai da sauransu, to a wannan rana ta shida ne aka yi su. Don haka man samahu yanzurullahu ilaihi bin rahama, duk mutumin da ya azumci wannan ranat, to Allah ta'ala zai kalle shi da ido na rahama. Fala yu'azibu ba'dahu abadan, Allah ba zai azabtar da shi ba har abada. Sannan a rana ta bakwai, rana ce wacce ta kasance ake rufe ƙofofin gidan jahannama, ko kuma ce ƙofofin gidan wuta baki ɗaya. Wala yaftahu hatta tamda ayyamul ashara, ba za a buɗe waɗannan wutacen ba har sai waɗannan kwanaki guda 10 sun wuce. Don haka man samahu a galaqallahu anhu salasina baban min al-usra, duk mutumin da ya azumci wannan rana ɗin ta bakwai, to Allah ta'ala zai rufe masa wasu ƙofofi guda 30 waɗanda suke na tsanani da damuwa da baƙin ciki da wahalhalun duniya da talauci, to duka Allah zai toshe maka waɗannan ƙofofi guda 30. Wa fataha lahu salasina baban min al-yusri, sannan Allah zai buɗe wa mutum ƙofofi guda 30.